Allah subhanahu wa ta'ala a farkon suratul nisa'i ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku kiyaye Allah mai renon halittanku. Ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah wanda yake renon halittanku. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake renon halittan bayinsa, ya ba su ruwa, ya ba su abinci, ya ba su lafiya. Allazi khalaqakum min nafsin wahida, Allah wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matar wannan rai din daga jikinsa. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa, kuma Allah maɗaukaki ya warwatsa mazaje da yawa da mata a dalilin waɗannan mutane guda biyu. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Kuma ku kiyaye Allah wanda kuke roƙon juna da sunan shi. Kakan ce, wani ka taimaka min domin Allah. Allah wanda kuke roƙon juna ta amfani da sunan shi, ku kiyaye shi. Wal arhama, kuma ku kiyaye zumunta. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance mai lura a kanku. Wannan aya ta farkon suratul nisa tana buƙatar musan bayani kashi biyu. Bayani na farko shine ita wannan aya tana warware korafi da ya shahara a wannan zamani, bi anna aslal insani min al-qirada. Wai ilimi a wannan zamani ya kai mutane su yarda da cewa asalin mutum daga gwaggon biri ne. Saboda zurfin ilimi a wannan zamani, mutane sun yarda da cewa asalin ɗan adam ya faro ne daga halittar biri. To wannan aya ta farkon suratul nisa tana warware wannan korafi da ya shahara a wannan zamani. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ku kiyaye Allah wanda ya halicce ku, farkon asalin halittan ku daga rai ɗaya ne. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah maɗaukaki ya halicci matar ran daga jikinsa. Allah maɗaukaki ya faro halittar ɗan adam daga annabi Adam da Hawwa. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin Alqur'ani. Ko da shike an samu hatta daga cikin malamai Amurkawa su yasu an samu waɗanda suka musanta wannan ƙorafi, amma duk da haka yana da kyau mu sani, ya haramu ala kulli muslimin tasdiquha, haramun ne ga kowane musulmi ya gaskanta wannan magana. Babu mamaki ka taba ji, to haramun ne musulmi ya gaskanta cewa asalin ɗan adam daga halittar biri ne. Akwai maganar malamin da ake cewa Sheikhul Allama Muhammad ibn Salih Al-Usaimin, littafin Fatawa Nurin ala Darbi, a mujallar na farko shafi na 84, yana cewa hadha al-qawlu munkarun wa batil. Maganar cewa asalin dan adam daga halittar biri ne magana ce mara kyau, sannan kuma magana ce da ta tabbata ƙarya. Wa mukhalifun li kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulih alaihi salatu wassalam. Wannan magana ta saba ma maganar Allah da ke cikin Alqur'ani, kuma ta saba wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa li ijma'i salafil umma. Kuma maganar ta saba ma daidaituwar fahimta na malaman sunna waɗanda suka gabata.
Fal azhar wallahu a'lam anna man qalahu ma'a ilmihi. Sai malamin ya ce to zahirin magana ita ce duk mutumin da ya faɗi wannan matuƙar ba jahili ba ne bima ja'a bihi shar'u, bai jahilci abin da shari'a ta zo da shi ba, musulmin da ya faɗi wannan magana cewa asalin mutum daga gwaggon biri ne, malamin ya ce annahu yakunu kafiran, nan take ya bar addinin musulunci. Me dalili? Li'annahu mukazzibun lillah wa rasulihi, saboda ya karyata Allah kuma ya karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa mukazzibun li kitabillahi fi khalqi Adam, ya karyata maganar Allah da ta zo cikin Alqur'ani game da halittar Annabi Adam. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya ce ya faro halittan ku ne daga jikin rai guda. Don haka aslul insani huwa al-insanu ala halihi al-ma'ruf. Dan adam yanda ka gan shi a yau haka tsarin halittarsa yake tun a farkon zamani. Laisa asluhu qirada wala ghairu qirada. Asalin mutum ba daga biri ba ne ko kuma wata halitta daban. Asalin mutum ya fito ne daga halitta ta dan adam. Don haka yarda da wannan korafi babu shakka yana karo da ayoyin Alkur'ani masu yawa. Suna da awar cewa iddi'a'uhum ma'rifatu kayfiyati nash'ati al-ahya ala al-ardi. Su waɗanda ke cewa asalin mutum daga biri, harsashen da suke yi wai suna ma iya baka misali na yadda ɗan adam ya faro halittarsa. Farkonsa ga yanda yake tafiya, sannan ya koma wani nau'in biri, halittar na canzawa da kaɗan da kaɗan har da ya dawo halittar mutum na yanzu. Shin waye wanda ya kafa kyamara da ke ɗaukar halittar nan, wanda har a yau zai baka hoton yanda ɗan adam ya samu canjin halitta daga wannan mataki zuwa ga wancan? Waye wanda yake da kyamara ya ɗauki hoton halitta a wannan lokaci? Ko kuma waye wanda ya zauna tare da Allah, Allah Maɗaukaki yana nuna masa kaga mataki na biyu na halittar ɗan adam? Bare ma a Suratul Kahfi aya ta 51 Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawati.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi, Allah maɗaukaki ya ce ban kafa musu shaidan halittar samai da ƙasa ba. Babu wani mutum da zai ce maka ya san yadda Allah ya halicci sammai ko ya san yadda Allah ya halicci ƙasa. Bal subhanahu wa ta'ala ya ce wala khalqa anfusihim, ko da halittar su kawunan su. Kai kanka yanzu a maka tambaya, shin yaushe ne Allah ya halicci yatsunka? Yaushe Allah ya suranta hancinka? Yaushe ya fitar da kai daga mahaifa na gyatumarka? Baka da amsan da zaka ba da. Allah ya ce bai kafa ɗan adam a matsayin mai shaidan halittar sammai da ƙasa ba, halittar shi kansa ɗan adam ma bai san yadda aka yi ta ba. To yaushe ɗan adam zai fito a yau ya ce maka ga matakai da mutum ya bi na tsarin halittarsa kafin ya zo ainihin surar mutum na wannan zamani? Wa ma kuntu muttakhidhal mubilina abuda. Allah maɗaukaki ya ce ban kasance mai riƙon masu ɓatar da mutane a matsayin mai taimako na wajen halittuna ba. Allah bai riƙe wani a matsayin mai taimakonsa a lokacin da yake halitta ba. Saboda haka babu wanda yake da hoton yadda ɗan adam ya faro halittarsa zuwa yau. Duk wanda yake maka ga matakai da ɗan adam ya bi na tsarin halittarsa, babu shakka ƙarya yayi, tunda ba shi a lokacin da Allah Maɗaukaki yake halittarsa mai da ƙasa, bare a ce ya ɗauki wannan sura. ولقد أخبرنا الله سبحانه وتعالى أنه خلق الإنسان خلقا مستقلا مكتملا. Abinda Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, lokacin da ya tashi halittan ɗan adam ya halicce shi ne a tsarin da ya so ya gan shi a kammale, ba wai an yi shi ne farkonsa yana lankwashe a hankali yana miƙewa har zai samu daidaituwar halitta ba. La, yanda Allah ya so halittar mutum haka ya halicce shi nan take. Kar ka ɗauka ai farkon halittar mutum yana da gashi a jikinsa, yau da gobe gashin yana fita har da can farkonsa dabba ne. Baka tunani a Qur'ani Allah madaukake magana da mala'iku har ma ya ba su labari bi sha'ani khalqihi qabla an yujidahu.
Allah ya tara mala'iku yana gaya musu ga abin da zai yi, kuma Allah ya gaya musu abin da zai halicci annabi Adam da shi, ya ce da ƙasa zai yi shi. Kaga an ma riga an gama komi, an halicci annabi Adam da ruwa da ƙasa, an gaya wa mala'iku. Duba suratul Hajj aya ta 5, Allah ya ba wa mala'iku labari, wannan duk an riga an gama. Ga kuma hadisin Sunan Abi Dawud, kitabu sunna, babun fil qadri, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisi na 4693. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha khalaqa Adam min qabdatin qababaha min jami'il ardi. Allah ya halicci annabi Adam ne dalilin damƙa guda, ƙasa damƙi guda wanda Allah Maɗaukaki ya ciro daga sassan duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa. An ɗaiɗaibo laka ta ko ina aka zo aka haɗa wuri guda. Faja'a banu Adam ala qadril ardi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa kake ganin halittar 'yan adam ta fito a yanayin wato siffar ƙasa ɗin, kamar yadda ƙasa take. Ja'a minhum al-ahmar, akwai jar ƙasa, shi yasa ake samun jar fata. Wal abyad, akwai farar ƙasa, shi yasa ake samun farar fata. Wal aswad, akwai bakar ƙasa, shi yasa ake samun bakar fata, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa baina zalika, da ma tsakanin haka. Sannan kuma as-sahlu, akan samu ƙasa mai wahalan hawa, tudu, kafin ka hauta sai ka yi zufa. To haka wani mutumin mu'amala da shi kafin ku gama sai ka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sahlu wal hazn, wani kuma kaman gangara ne, in kana tafiya wata ƙasar da ka zo gangara ne, sai kaga ka tafi nan da nan ka gama. To haka wani mutumin mu'amala da shi na da sauƙi. Manzon Allah yake wal khabith, wata ƙasar da kanta tana wari. To haka halittar ɗan adam yake, wani halinsa ba shi da kyau. Wa tayyib, sannan kuma akwai mai kyawun hali, kamar yadda ƙasa ɗin ma akwai mai kyau. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Tirmidhi, hadisi ne ingantacce, babu shakka ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1630. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana abin da yake cikin Alkur'ani. Allah ya gaya wa mala'iku zai halicci dan adam, ya gaya musu da irin abin da zai halicci dan adam, kuma an ma tara ƙasan daga sassa, gashi na duka yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Haka nan kuma Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani. Misali a suratu Sad aya ta 75, lokacin da Allah yake tambayan Iblis, qala ya Iblis ma mana'aka an tasjuda?
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Wace amsa ya bashi? Qala ana khairun.
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Iblis, ya kai Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai? Me ya hana ka yi sujuda ga abin da na halitta da hannaye na? Kaga nan ma kuma Allah ya tabbatar mana irin halittar da ya ma annabi Adam, ba yanda aka halicci duniya ba ne. Halittar ɗan adam ta samu daraja ta musamman. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna da hannunsa, haka kuma Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa. Yace ya aka yi ka yin sujuda ga wanda na halicce shi da hannuwa na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe kaga maganar cewa an faro daga biri bai ma taso ba. Allah da hannunsa ya halicci annabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masa astakbarta am kunta min al-ali? Shin girman kai kai ko saboda kana cikin madaukaka shi yasa baka yi sujuda ga annabi Adam ba? Kala sai ya ce ana khairun minhu, saboda halitta ta tafi tashi. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ala kulli halin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana halittar annabi Adam halitta ce da ta samu daraja saboda da hannuwansa Allah maɗaukaki ya halicce shi. Walam yakun khalqul insani naqisan thumma iktamal. Abinda su turawa suke cewa farkon mutum a naƙasa yake, daga baya ne ya samu kamala. Me ake nufi da naƙasa? Wato farkonsa ba mamaki kadangare ne yake yawo, daga nan ya koma guza, har da ya zabura kuma ya zama mutum.
Halittar tana ta canzawa har dai daga baya ya samu kamala. Wato abin da suke gwada maka shine ba mamaki mutanen Afirka ba su ma gama samun kamalar su ba, shi yasa suke da bakar fata. Amma su fararen fata sun riga sun wuce wannan wato wannan martaban da dadewa, saboda haka su sun kai makura ta wajen samun kamala na halittar ɗan adam. Asalin ɗan adam ya fara da naƙasa, yana tafiya a hankali har dai ya samu kamala, abin da suke cewa kenan. Amma kuma a musulunci ya zama to opposite na haka ne. Farkon ɗan adam ne yake da kamala, ƙarshensa yana da naƙasa. Abin da musulunci ya karanta da mu kenan, Allah ya sa mun gane. Farkon ɗan adam yake da kamala, ƙarshen shi yake da naƙasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi sharrin halitta na ɗan adam a tarihi su ne waɗanda duniya za ta ƙare suna da rai, saboda su ne mafi sharri makura a halittar ɗan adam. Wato kenan halittar farko ita ce mafi daraja, halittar ƙarshe ita ce mafi naƙasa. Allah maɗaukaki ya halicci ɗan adam cikakkiyar kamala, to amma sai ya dinga naƙasa. Kaga sabanin abin da su suka faɗa, farkon halittar ɗan adam a naƙasa, sannan yake samun kamala daga baya cika. Bal kana kamilan thumma akhadha yatanaqasu al-khalq. Yanda muka faɗa haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari wurare biyu, yana Sahihu Muslim, yana Kitabul Janna wa sifatu na'imiha wa ahliha. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaqallahu azza wa jalla ma Adama, khalaqallahu azza wa jalla Adama, Allah ya halicci Annabi Adam wa tuluhu 60 zira'an, tsawonsa lokacin da aka gama halittar Annabi Adam tsawonsa zira'i 60 ne, zira'i 60 tsawon Annabi Adam alaihi salam, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga farkon halittar Annabi Adam yana da tsawo, yana da girma. Manzon Allah ya ce ya kai zira'i 60. Falamma khalaqahu, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, kala sai ya ce masa izhab fa sallim ala ulaika nafar. Kaga ga wata jama'ar mala'iku can tana zaune. Allah subhanahu wata'ala ya ce marka je ka musu sallama, wa hum nafarun minal mala'ikati julusun. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa fastami ma yujibunaka, ka saurari amsar da za su baka. Kaga darasin farko ga Annabi Adam lokacin da Allah ya busa masa rai. Darasin farko ga Annabi Adam lokacin da Allah ya busa masa rai, Allah Maɗaukaki ya ce mar ka je ga wata jama'ar mala'iku suna zaune, ka je ka yi musu sallama, ka saurari amsar da za su baka. Fa innaha tahiyyatuka wa tahiyyatu zuriyatika, saboda amsar da suka baka ɗin nan ita ce gaisuwarka da kuma zuriyarka har zuwa tashin kiyama. Qala Annabi Adam fa zahaba, sai ya taho wajen wannan jama'ar mala'iku da suke zaune, fa qala, ya ce musu assalamu alaikum. Ka je ka musu sallama. Annabi Adam alaihi salam har ya fahimci sallaman da Allah yake nufi, saboda Allah maɗaukaki ya riga ya samar wannan ilimin. Faqalu, sai suka ce assalamu alayka wa rahmatullah, aminci ya tabbata gare ka da rahamar Allah. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fazaduhu wa rahmatullahi, kaga sun masa ƙari. Shi ya ce assalamu alaikum, sai suka ce wa rahmatullahi, suka yi mai ƙari bayan sun ce wa assalamu alaika. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kullu man yadkhulul janna, don haka duk wanda zai shiga aljanna, tunda shi dan adam ya samu matakin halitta guda biyu a rayuwarsa na duniya, akwai matakin farko akwai na ƙarshe. Matakin farko shine halittar Annabi Adam yana da tsawon zira'i 60, mataki na ƙarshe kuma halittar ɗan adam ta riga ta na ƙasa. Manzon Allah ya ce to duk wanda zai shiga aljanna zai shiga ne ala surati Adam, akan surar Annabi Adam a ranan da Allah ya halicce shi. Wa tuluhu sittuna zira'an, yana da tsawon zira'i 60. Kaga kenan mutum zai shiga aljanna da siffa ta kamala. Shi yasa aka baka siffar Annabi Adam alaihi salam lokacin da zaka shiga aljanna. Allah madaukake yasa ita ce makomar mu. Falam yazal al-khalqu yanqusu ba'dahu hatta al-an. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tun daga ranar da Allah ya halicci Annabi Adam akan zira'i 60, halitta bata gushe ba, raguwa take.
Har zuwa yanzu. Wato tun daga lokacin halittar ɗan adam na ƙasa take tana raguwa har dai aka kawo yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Wannan hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Anas bin Malik wanda yake kama da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lamma khalaqa Allahu Adam, lokacin da Allah ya gama halittar Annabi Adam, wa nafakha fihi ruha, Allah ya busa masa rai, a ƙafa sai yayi atishawa. Lokacin da rai ya shiga jikinsa sai yayi atishawa. Faqala, sai ya ce alhamdulillah. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Adam yayi atishawa ya ce alhamdulillah. Na haka wace kalma ce dan Adam ya fara yin ta a duniya? Ita ce zikirin Allah. Lokacin da rai ya shiga jikinsa sai ya atishawa sai ya ce alhamdulillah. Shine manzon Allah ya ce fa hamidallah bi iznihi. Ba zaɓinsa ba ne, wannan tsarin Allah ne, ya ga dama ne ya sa Annabi Adam kalmar da za ta fito bakinsa ta zamanto zikirin Allah, ba dabararsa ba ne. Manzon Allah ya ce fa hamidallah bi iznihi, sai Annabi Adam ya gode ma Allah, ya yi ma Allah godiya da izinin Allah ɗin. Ya yi atishawa ya ce alhamdulillah. Faƙala lahu rabbuhu, sai Allah mahalicinsa ya ce masa yarhamukallahu ya Adam, Allah ya maka rahama ya kai Adam. Kaga a matakin farko kenan zikiri, wanda shine asalin sunna tun zamanin farko. Idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce mai yarhamukallah. Wannan ya samo tun daga farkon halittar Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce masa idhab ila ulaika mala'ika ila mala'in minhum julusin, ga wasu jama'ar mala'iku can suna zaune, ka je ka same su, fa kul, sai ka ce musu assalamu alaikum. Annabi Adam ya tafi ya ce musu assalamu alaikum. Qalu, suka ce wa alaikas salam wa rahmatullah. Thumma raja'a ila rabbih, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar Anas bin Malik kenan. Sai Annabi Adam ya koma wajen Allah mahaliccinsa, ya koma wajen Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. Wato bayan ya je ya musu sallama ya koma wajen Allah, bi ma'ana wajen da dama can aka halicce shi ɗin nan ya koma gurin. Lokacin da ya dawo, faƙala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce masa inna hazihi tahiyyatuka. To kaga wannan gaisuwa ita ce gaisuwarka, wa tahiyyatu nabiyyika banika bainahum, kuma ita ce gaisuwar ƴaƴanka, zuriyarka, wanda ita ce gaisuwar da na yarda da ita su riƙa yi tsakanin su yasu. Faqala Allahu lahu wa yadahu maqbudatan. Allah subhanahu wata'ala yana da hannuwa guda biyu ya rufe su, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wata'ala yana da hannuwa guda biyu ya dunkule su, ya riƙe su, bai buɗe ba. Walahul masalul a'la. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Adam ikhtar ayyuhuma shi'ita, daga cikin waɗannan hannuwan nawa guda biyu ka zaɓi guda. Allah ya ce ma Annabi Adam alaihi salam, kala sai ya ce ikhtartu yamina rabbi, na zaɓi hannun daman Allah mahalicina. Annabi Adam ya ce na zaɓi daman Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da manzon Allah ya faɗi haka, na zaɓi damar Allah mahalicina, sai manzon Allah ya ce wakilta ya dai rabbi yaminun mubaraka. Hannuwan Allah guda biyu ne, amma duka hannuwansa ɗin gaba ɗayansu dama ne masu albarka, babu hagu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laisa ka mislihi shay'un, ba a misalta Allah da halittunsa. A nan Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da abin da ya zo cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah yana da hannuwa guda biyu, wanda ya zo cikin Alqur'ani, ya zo cikin hadisan manzon Allah masu yawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala hannuwansa guda biyu ɗin nan duka dama ne. Wannan aqidar Ahlus sunna kenan. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa lokacin da Allah ya gama halittar Annabi Adam, ya je ya umarce shi ya je wa mala'iku sallama ya dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya riƙe hannuwansa guda biyu bai buɗe ba, sai ya ce ma Annabi Adam ka zaɓi guda. Annabi Adam ya ce ikhtartu yamina rabbi, na zaɓi hannun daman Allah mahalicci na. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masahabbai wakilta yadai rabbi yaminun mubaraka, duka hannuwan Allah guda biyun nan dama ne masu albarka. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna.
Ka yarda Allah maɗaukaki yana da hannuwa guda biyu, ka yarda waɗannan hannuwan gaba ɗayansu dama ne. Sannan kada ka misilta Allah Tabaraka wa ta'ala da wata halittarsa. Shi da kansa ya faɗa, laisa ka mislihi shay'un. In ka duba majmu'u fatawa na Shaykhul Islam, mujallal na 17, shafi na 93, zaka ga bayani mai tsawo akan abin da ya shafi hannuwan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yarda hannuwan Allah babu hagu. To a nan malamai akwai waɗanda suke tawilin wannan hadisi, suna cewa abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannuwan Allah Maɗaukaki gaba ɗayansu dama ne, saboda fahimtar hagu ga ɗan adam. Duk abin da aka ce ma wannan hagu ne, kakan ɗauka bai kai daman alkhairi ba, ya gaza wajen kaiwa dama ta wajen alheri, ko kuwa a'a yana tare da sharri. Wannan tunanin ɗan adam haka ne. Duk abin da aka ce ma hagu ne, to baka tunanin akwai alheri tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce wa Annabi Allah ya ce ma Annabi Adam, ka zaɓi hannu guda, Annabi Adam ya ce na zaɓi hannun dama. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ku sani duka hannuwan Allah Maɗaukaki dama ne. Manzon Allah sai ya ce mubaraka, masu albarka. Wato abin nufi duka hannuwan Allah guda biyu masu albarka ne. Hannun dama bai fi na hagun albarka ba, na hagun bai fi na dama albarka ba, to duk ɗaya suke. Saboda haka don an ce maka Annabi Adam ya zaɓa hannun dama, kar ka ɗauka hagun Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da albarka. Shi yasa manzon Allah ya faɗi haka. Amma hakikatan don an ce misali akwai hagu ga Allah ba laifi ba ne, wannan fahimtar wasu malamai kenan. Amma mafi inganci shine ka bar maganar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kilta yadai rabbi yaminun mubaraka, hannuwan Allah guda biyu dukkan su dama ne kuma masu albarka, wato Allah bai da hannun hagu. Lokacin da Annabi Adam ya zaɓi hannun dama, thumma basaqaha, sai Allah ya buɗe hannu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya buɗe hannun, fa idza fiha Adam wa zurriyatu, sai gashi cikin tafin hannun Allah Maɗaukaki akwai rayukan mutane gaba ɗaya, kama daga kan Annabi Adam ɗin har zuwa zuriyarsa kaf. Duk ɗan Adam Allah Maɗaukaki ya kawo halittarsa a cikin wannan tafin hannu. Fa idza fiha Adam wa zurriyatu, ga Annabi Adam a ciki kuma ga zuriyarsa gaba ɗaya a ciki. Sai Annabi Adam yana ta kallo, yana ta kallon ‘yan Adam da suke cikin tafin hannun Allah Maɗaukaki. Faƙala sai ya ce, ay Rabb, ma ha'ula, waɗannan menene haka? Faƙala sai Allah Maɗaukaki ya ce, ha'ula zurriyatuka, waɗannan da kake gani gaba ɗayansu su ne zuriyarka, su ne ‘yan Adam. Fa'iza kullu insanin maktubun umruhu baina ainihi, in ya duba da kyau kowane mutum sai ya ga a daidai tsakanin idanunsa biyu an rubuta shekarun da zai yi a duniya. Kowane mutum guda ɗaya a tsakanin idanunsa guda biyun nan an rubuta ga adadin shekarun da zai yi a nan duniya. Fa idza fihim rajulun abwa'uhum, kenan kowane mutum da irin hasken da yake da shi, yanayin imaninka yanayin haskenka. Sai ga wani mutum da ya fi haske a cikin tafin hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, aw min abwa'ihim, koko daga cikin mutanen da suka fi haske. Faqala, sai Annabi Adam ya tambayi Allah, ya Rabb, man haza, waye wannan wanda ya fi haske a cikin jama'an nan? Koko yanda ya taho wata riwaya, waye wannan wanda haskensa yake cikin waɗanda haskensu ya fi ƙarfi? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, haza ibnuka Dawud, wannan shine ɗanka Dawuda. Wato Annabi Dawudu shine wanda Annabi Adam ya gaishe yana daga cikin waɗanda haskensu ya fi ƙarfi daga cikin halittu na ‘yan Adam waɗanda Allah Maɗaukaki ya nuna masa. Qad katabtu lahu umra 40 sana. Allah Maɗaukaki ya ce to shi Dawudu ɗin nan na rubuta masa shekara 40 zai yi. Shekara 40 kawai zai yi a duniya. Kana sai Annabi Adam da yake yana kallon kowane mutum ga shekarun da aka bashi, ya ga nashi shi kansa an bashi 1000 ne. Sai ga wannan kuma haskensa yana da ƙarfi, koko ya mafi haske daga cikin rayukan da Allah maɗaukake nuna wa Annabi Adam, sai zamanto shekarun da aka bashi a duniyan duk guda 40.
Sai ya ce masa, ya rabbi zidhu fi umrihi, ka masa ƙarin shekaru mana, in ji annabi Adam. Kala sai ya ce, zaka allazi katabtu lahu, wannan shine abin da na riga na rubuta. Kala sai ya ce, ai rabb zid, ka ƙara masa, fa inni qad ja'altu lahu min umri 60 sana, in kuwa babu halin ƙari to a rage nawa daga cikin 1000 din na a ɗauki guda 60 a bashi. Kaga in aka bashi 60 akalla da ya cika 100 ai ko, ni kuma samu 900 da yan kai. Kala sai Allah subhanahu wataala ya ce, to ni dai ba zan ƙara masa ba, amma tunda daga naka kace a ɗiba anta wa zaka wannan kuma ruwanka. Kenan an riga an karɓi buƙatar annabi Adam, sai aka ɗibi nashi shekaru aka ƙara wa annabi Dawud alaihi salam. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma uskina aljanna, sannan aka ɗauki annabi Adam aka sashi a gidan aljanna, masha Allah. Thumma uhbita minha, har dai aka kai lokacin da aka saukar da shi daga aljanna aka kawo shi nan duniya. To da aka kawo shi nan duniya, fa kana Adamu ya'uddu li nafsihi, annabi Adam yana lissafi duk shekara sai ya ware adadin shekarun da ya a duniya da kuma tunanin nawa suka rage. Yau da gobe an ce zara bai barin dami. Fa atahu malakul maut, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo, shekarun sun kare. Fa qala lahu Adam, annabi Adam ya ce masa, qad ajjalta, kai garaje, ba yanzu ka bata ka zo ba, in ji annabi Adam. Qad kutiba li alfu sana, ka manta ne, ai ni 1000 aka ban, kuma ina lissafi kowace shekara, in ji annabi Adam. Shekara 1000 aka bani kuma ina lissafi, don haka ka koma lokacin tafiya na bai yi ba. Kala sai mala'ika ya ce, bala ƙwarai 1000 aka baka, walakin naka ja'alta libnika Dawud 60 sana, amma har ka manta ba ka ɗebi 60 ka ba mu ɗanka Dawud ba. To ai 60 ɗin ne da ka bayar shi yasa sai na zo yanzu. Fata hada annabi Adam ya ce, ni ban ba da wani 60 ba. Kaga inda aka yi wancan alkawari ba nan duniyan ba ne. Fata hada, a ni ban ba da wani 60 ba, in ma ya ba da 60 ai shi mala'ika baya gure, wannan shi da Allah ne. Shi ne annabi Muhammad yake fa jahadat zurriyatuhu, shi yasa kaga yan adam suke da gardama, mutum zai yi abu daga baya ya turje akan shi fa bai yi ba. Wa nasiya annabi Adam yayi mantuwa, fa nasiyat zurriyatuhu, shi yasa zuriyar annabi Adam suka zama masu mantuwa. Qala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa min yawma idin, daga ranan da annabi Adam yayi gardaman waɗannan shekaru da yake kyautan su, daga wannan rana Allah ya ce to an yi sharadi, umira bil kitabi wa shuhudi, duk abin da ya zama tsakanin mutum da mutum to a ɗauko takarda a rubuta kuma a nemo shi, saboda dan adam mutum ne mai gardama. Idan annabi Adam zai manta abin da ya faru tsakaninsa da Allah, to bare kuma wani. To inda ya zama mu'amala ce tsakanin mutum da mutum, manzo Allah ya ce ku rubuta, don ba mamaki gobe in ka dawo ya ce ya manta ko kuma ya ma musanta. To wannan hadisin yana cikin Jami'ul Imam Tirmidhi, Kitabul Adab, Abwabul Amsal, hadisi na 3315, hadisi da ingantacce, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5208. Walidhalika, don haka aqida ta musulmai ita ce almu'minuna yadkhuluna aljanna muktamilina ala surati Adam. Muminai za su shiga aljanna ne suna masu cikakken halitta, kamar yadda Allah madaukake ya halicci annabi Adam a zamanin farko, ya halicce shi akan kamala, haka nan mutane suke shiga aljanna a irin wannan siffa. To kaga wannan ya saba ma abin da su turawan suka faɗa. Sannan na uku, idan ka yarda farkon halittar ɗan adam daga gwaggon biri, to an samu tukka da warwara ke na cikin Alkur'ani a wajenka, domin Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul Isra'i, Allah bai taɓa wulaƙanta halittar ɗan adam, walaqad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير خلقنا تفضيلا.
Kaga wannan aya ta suratul Isra, aya ta 70, Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad karramna bani adam, lalle hakika mun daraja halittar dan adam, inji Allah maɗaukaki. Mun daraja halittar dan adam. Idan aka ce farkon halittarsa gwaggon biri, ai an wulaƙanta halittar shi. Ba a cewa wanda farkonsa biri ne a ce kuma an daraja shi. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, Allah madaukake ce mun ɗaukaka su a rayuwarsu na kan tudu da kuma cikin ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibati, mun arzuta su da abubuwan ci masu kyau. Wanda in ka dubi halittar dan adam shine wanda yake gyara abin da zai ci, banda sauran dabbobi, banda dabba. Dabba yaushe ta san idan an kashe a wanke naman, a dafa, a gyara, a sa gishiri, a sa barkono, a sa magi ko kafin ma a ci. Dabba ba ta wannan. Amma halittar ɗan adam ita ce Allah maɗaukake martaba ta, ya sa kaga ɗan adam abin da zai ci ma sai mai kyau, sai ya gyara shi. Wa faddalnahum ala kasirin mimman khalaqna tafdila. Allah maɗaukake ya ce mun fifita mutane akan da yawa halittun da muka yi iyakan fifitawa. Allah Maɗaukaki ya daraja halittar ɗan adam, ya fifita shi. Haka ya faɗa mana kuma a suratul Tin, ya ce laqad khalaqnal insana.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, lalle mun halicci ɗan adam a sura mafi kyau. Za a ce suran biri, ai ba sura ne mafi kyau ba. Don haka wannan duka ya zamanto kaman warware ayoyin Alqur'ani mutum yake. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda yake ba da labarin lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lamma sawwara Allahu Adama fil janna, lokacin da Allah ya suranta halittar Annabi Adam. A ina aka suranta halittar Annabi Adam? A gidan aljanna. A gidan aljanna aka suranta halittar Annabi Adam, inji Annabi Muhammad. An ɗebo laka daga duniya, sassan duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. Allah subhanahu wataala ya tara ƙasa daga sassan duniya aka kwaba, sai Allah ya ƙyale kasan. Bayan an suranta halittar mutum ɗin, an suranta halittar ba a busa mata rai ba. Ga mutum nan a kwance, illa iyaka abin da ya rage kawai a sa masa rai, amma Allah bai sa masa rai ba, sai ya ƙyale shi haka na wani lokaci mai tsawo. Faja'ala Iblis yutifu bihi, sai Iblis ya riƙa zagayowa, yana duba, yana zagayawa, yana kewaye wannan mutumin da yake kwance, yana kallon sa, yana duba shi, wato yana neman inda yake da nakasu tun ma ba a busa ma dan adam rai ba. Don haka Iblis ya daɗe yana kulla sharri ga dan adam. Tun Annabi Adam ba a busa masa rai ba, Iblis yake gewaye jikinsa yana duba ina ne yake da naƙasa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yutifu bihi yanzuru ma huwa, yana zagaya shi yana duba to shi wannan menene. Lokacin ba ma san cewa Allah zai halicci mutum ba ne, babu wanda ya san me, illa dai gashi nan an gama halittar mutum din, ba kuma wanda ya taba ganin wannan halitta. To Iblis sai yana zagaya shi yana duba menene. Falamma ra'ahu ajwab, da ya lura da kyau sai ya ga ai cikin dan adam wato empty ne, babu, akan samu kafa, akwai sarari a cikin dan adam. Kenan ba sandare yake gaba ɗayan shi ba. Inda dan adam a sandare yake to an ba a tunanin akwai kafan da za a iya shiga. Sai ga ai dan adam cikinsa babu komai, akwai kafofi da yawa. Daga nan Arafa annahu khuliqa khalqan la yatamala, sai ya kada kai ya ce wannan mutumin bayi da cikakken kamala, akwai za a samu rauni tare da shi, wato akwai ta inda zai iya shigansa. Daga nan ya gane. Ka duba sharhin Nawawi, hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Nawawi yana cewa la yamliku nafsahu wa yahbisuha an shahawati. Iblis har ya gama fahimtar yanda rayuwar dan adam za ta kasance ta la'akari da yanayin sa lokacin yana kwance, sai ya gane mutum ba zai iya mallakan sha'awa ba, ba zai iya mallakan yunwa ba, da duk abin da mutum zai iya nema, wato bukatarsa a rayuwar shi, to ana iya amfani da wannan hanya, ta wannan hanya a samu cutar da shi. Bi ma'ana la yamliku daf'al waswasi anhu, Wa qila la yamliku nafsahu inda al-ghadab wal murad jinsu bani adam. Wato Iblis ya fahimci cewa yana iya samun damar shiga jikin ɗan adam ya samar wasuwasi, yana iya amfani da kafofi na ɗan adam, kamar misali ta yunwa ya samu batar da mutum, ko ya yi amfani ta sha'awa ya batar da mutum, ko kuma ta ɓace rai ya batar da mutum. Ya dai fahimci cewa halittar ɗan adam tana da rauni. Wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim, Kitabul Birri was Silati wal Adab, babu khalqil insani khalqan la yatamalak, hadisi na 2611, hadisin Anas bin Malik, kuma yana cikin Al-Musnad al-Imam Ahmad. Akwai hadisin Abu Darda'i, shi ma yana ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khalaqa Allahu Adama hina khalaqahu. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, bayan ya gama halittarsa, fa daraba katifahu al-yumna, sai Allah ya bugi wato kafadarsa ta dama, kafadar Annabi Adam. Fa akhraja zurriyatan bayda, sai Allah ya fitar da zuriyar Annabi Adam, wato ‘yan Adam aka fitar da rayukansu suna kamannin farare, ka annahum zur, ƙanana kamar ƙwayan zarra. Allah ya tara su. Wa daraba katifahu al-yusra, kuma Allah ya bugi kafadar Annabi Adam ta hagu. Fa akhraja zurriyatan sauda, nan kuma sai Allah ya fitar da zuriyar Annabi Adam amma launin baki, ka annahumul humam, yanda ka san gawai. Allah ya fitar da waɗannan zuriyar Annabi Adam masu launin fari ta kafaɗarsa ta dama, waɗancan kuma baƙaƙe ta kafaɗarsa ta hagu. Fa qala lil ladzi fi yaminihi, bayan ya tara su ya ce ma waɗannan da ke damansa, ilal jannati, ku ne za ku tafi gidan aljanna. Waɗanda aka fitar daga kafaɗar Annabi Adam na hagu ya ce ilan nari, ku ne za ku tafi wuta. Wato kenan Allah ya riga ya gama komi tun a lokacin da aka gama halittar Annabi Adam. An san waye zai zo duniya, shekara nawa zai yi, yaushe zai mutu, kuma ina zai tafi. Allah maɗaukaki ya riga ya gama wannan. Allah ya kyautata makomar mu. Kuma hadisi na ingantacce, ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 49. Waɗannan hadisai duk suna tabbatar mana yanda halittar Annabi Adam ta kasance a farkon zamani. Sai zamanto saɓanin hakan a ce maka wai halittar mutum ba daga hakan ta faru ba, ta faru ne daga halitta na gwaggon biri. To bil haƙiƙa yarda da wannan, inji Ibn al-Uthaymin, babu shakka da ne. Duk musulmin da zai gaskanta wannan to ya fita addinin musulunci. Wannan kaɗan kenan. Dalilai masu yawa ta sashen hadisai da ayoyin Alkur'ani, inda za ka samu littafin Dr. Umar Sulaiman al-Ashqar, littafin da ake kira Al-Aqidatu Fillah. Shi Dr. Umar Suleiman Al-Ashqar yana tare da jami'a ta Jordan har yanzu, yana cikin almajiran Albani marigayi, Allah maɗaukaki ya masa rahama. Wannan littafin Al-Aqidatu Fillah yayi maganganu akan wannan korafi da ake cewa dan adam farkonsa daga biri ne. Ya jero dalilai masu yawa waɗanda suke nuna cewa yarda da hakan yana iya kai mutum ga ridda. Allah maɗaukaki ya kare. Haka kuma akwai wani littafi da ake kira Al-Islam fi Asr al-Ilmi, littafin Muhammad Farid Wujdi, shafin 797. Nan ma in ka duba haka zaka ga bayanai masu yawa ta sashin ayoyin Alqur'ani da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na biyu da ya kamata mu sani game da wannan aya ta farkon Suratul Nisa, Allah maɗaukaki ya tabbatar mana cewa halittar farko ita ce halitta ta Annabi Adam alaihi salam. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya halicci mutane daga rai ɗaya, shine ran Annabi Adam alaihi salam. To wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna a kansa. Duk malaman tafsiri sun yarda an-nafsul wahida hiya nafsu Adam alaihi salam bi ittifaqil a'imma. Allah ya halicci mutane daga rai ɗaya. Wanne ne rai ɗaya? Shi Annabi Adam ake nufi. Babu wani malami wanda ya musanta wannan. Babu shakka duka ɗan adam farkonsa daga halittar Annabi Adam. So amma ka ci gaba, wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halicci matar wannan rai ɗin daga jikinta. Wannan fassara guda ne, babu ittifaki akan cewa Ana nufin Hawwa'u ne ana. Wato fihi ikhtilafun fi man min al-a'imma man yaqulu inna Hawwa lam tukhlaq min Adam wa innama khuliqat min an-nafs. Ka lura da lamirin da ya taho cikin wannan aya, wa khalaqa minha, Allah ya halitta daga ina? Kaga min an-nafsil wahidi, an-nafsul wahid alladhi khuliqa Adam minhu. Allah ya halicci ku mutane gaba ɗaya daga rai ɗaya, sai ya ce kuma ya halicci matan wannan rai ɗin daga rai ɗaya. Me ake nufi? Wato da annabi Adam da Hawwa'u Allah ya halicce su daga abu guda. Kenan ba wai ana nufin Allah ya fitar da halittan Hawwa'u daga jikin annabi Adam ba. Allah ya sa mu gane. Rabin aya akwai ittifaki akan cewa annabi Adam ake nufi. An-nafsul wahida هذا مفهوم تماما، إنما أراد الله تعالى بأبيه آدم عليه السلام باتفاق الأئمة. Annabi Adam shi ake nufi da cewa Allah ya halicci mutane gaba ɗaya daga jikinsa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, Allah ya halicce ku gaba ɗayan ku ya ku mutane min nafsin wahida. Wane ne wannan? Ittifaqan an san annabi Adam. Amma daga nan kuma zuwa ƙarshen aya babu ittifaqi. Wato wa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci matan rai ɗin daga ina? Minha, ya ce daga jikinta. Me ake nufi? Min an-nafs al-wahid ko min Adam alaihi salam. Kaga nan lamirin yana iya komawa ga cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Lamirin yana iya komawa ga nafsin wahida ko kuwa ya koma ga ainihin annabi Adam da ake nufi. A nan aka samu saɓani wanda aka samu wasu malamai da suke cewa Allah Maɗaukaki bai halicci Hawwa'u daga jikin annabi Adam ba. Allah ya samu gane. Fahimta biyu ne. Akasarin malaman sunna suna cewa abinda Allah yake nufi shine ya halicci Hawwa'u daga jikin annabi Adam. Wannan galibin malaman tafsiri abinda zaka buɗe ka gani kenan. In ka buɗe tafsiri haka zaka gani. Wa khalaqa minha, Allah ya halitta daga jikin annabi Adam, zawjaha, ya halicci matar annabi Adam. Haka malaman tafsiri suke fassarawa. To amma ba lalle ba ne, saboda lamirin nan yana iya komawa ga nafsin da ake magana akai, yana iya komawa kuma ga annabi Adam din. Saboda haka aka samu waɗanda suke ganin ai Allah ya halicci annabi Adam da Hawwa'u ne daga abu guda, minan nafsil wahid, illa iyaka ba a halicci Hawwa'u daga jikinsa ba. Daga cikin waɗanda suke da wannan fahimta akwai Muhammad Rashid bin Ali Rida, mai tafsirin da ake kira tafsirul Manar. Wannan malamin ya rasu a Misra a 1935, shekarunsa 77 da mutuwa yanzu. Yana daga cikin manyan malamai da aka yi ƙwarai a ƙasar Masar, saboda tafsirinsa ya samu shahara da kuma karɓuwa a duniyar musulunci. Tafsirul Manar, in ka duba suratul Nisa, tafsir qawlihi ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, mujallad na 4 shafin 271. Wannan malami yana cewa amma qawluhu ta'ala wa khalaqa minha zawjaha, ma'anarsa ala alwajhi alladhi qarrarnahu yadhharu bi tariq al-istikdam bi haml an-nafs ala al-jins. Abinda Allah ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, min nafsin wahida yana nufin jinsi guda, wa khalaqa minha zawjaha bi ma'ana wa khalaqa min al-jinsi nafsihi zawjaha, daga wannan jinsin Allah ya halicci matanku. Wato abin nufi Allah ya halicci maza da mata a jinsi na ɗan adam, ba wai ana nufin Allah ya halicci mace daga jikin halittar ɗan adam ba. Kenan suna ɗaukar lamirin a matsayin jins. Wa i'adatu damir alaihi bi ma'ana ahadi zawjayn, ay bi ja'al al-atf ala mahdhufin yunasibu dhalika, wa hadha kama qalahu al-jumhur. وجد تلك الحقيقة أولا ثم خلق لها زوجها من جنسها. هذا شيء أبينا malaman tafsiri suke faɗa. Farkon halitta shine annabi Adam. Bayan Allah ya gama halittar annabi Adam sai aka halicci Hawwa, wanda shine akasarin malaman tafsiri abin da suke faɗa. Qalu suna cewa innahu khalaqaha min dhil'ihi al-aysar, Allah ya halicci Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙari na gefen hagu na annabi Adam, wa huwa na'imun, lokacin yana bacci.
Annabi Adam yana barci, Allah ya cire ƙashin haƙarƙarinsa guda ɗaya na gefen hagu ya halicci Hawwa. Wanda shine akasarin malaman tafsiri abin da suke fassara wannan aya da shi kenan, wa khalaqa minha zawjaha. Amma sai malamin nan ya ce wa zalika ma surriha bihi, wannan yanda aka malaman tafsiri suke faɗa ɗin nan haka ya zo ƙarara a cikin Bible. Fi fasl Thani min safr at-takwin, ka duba Genesis a littafin Bible, sura ta 2 aya ta 21 zuwa 22. A Bible zaka gani annabi Adam yana bacci, Allah ya cire kashin hakarkarinsa guda na gefen hagu ya halicci Hawwa. Abinda malamin da yake faɗa, yanda malaman tafsiri suke faɗa ya dace da abin da ya zo a cikin Bible. Wa warada fi ba'd al-ahadith ولولا ذلك لم يخطر على بال قارئ القرآن. وهناك قول آخر. Sannan akwai wani fassara da malamai suke ma wannan aya, kamar fassaran Razi kenan yanda yake faɗa a cikin a tafsirinsa. Al-Hafiz Razi yana cewa wa khalaqa minha zawjaha, ma'anarsa jinsi, fa kana mislaha. Idan aka ce khalaqa minha zawjaha, ana nufin min jinsiha. Allah ya halicci mace daga jinsin halittar namiji. Kamar ana cewa dan adam an halicci matarsa daga halittar shi, biri daga halittarsa, in ka koma karnuka daga halittarsu. Wato kowane jinsi Allah ya halicci mata daga jinsinsu. Allah bai saka mata na jinsin ɗan adam su fito daga jinsin aljanu ba. Shine abin da Allah yake nufi da cewa wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halicci matar ɗan adam daga jinsin halittar ɗan adam. Allah ya samu gani. Ya ba da misali da wasu ayoyi na Alkur'ani waɗanda suke nuna haka, suna nan da yawa, kamar misali a suratul Rum aya ta 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaga wannan aya ta 21 ta suratul Rum ta tabbatar da cewa abin da ake nufi da khalaqa minha zawjaha a tafsirin al-Imam Razi shine Allah ya halicci mace daga jinsin namiji. Ba wai ana nufin Allah ya halicci mace daga jikin namiji ba. Kamar misali aya na ta suratul Rum, wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum, Allah ya halitta muku daga jinsinku azwajan, ya fitar da matanku daga jinsinku, ba wai daga jikinku ba. Min anfusikum a nan yana nufin min jinsi khalqikum, azwajan litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa. Misali yau da za a ce matarka aljana ce, ai kaga babu nutsuwa ko? Babu nutsuwa. Duk inda ta gilma sai ka duba lafiya ko? Ko ya zamanto matarka a ce to kuma ta fito daga biri, nan ma kuma ba zaman lafiya, don dole sai ka kawo mai gadi a gidan saboda barnan da za ta yi. Ko a ce matarka ta fito daga karnuka. To shi sa sai Allah ya halicci matarka daga jinsin halittanka na ɗan adam. Me yasa yayi mata daga jinsi ɗaya da kai? Litaskunu ilaiha, don ku iya zama. Don idan aka ɗauko matan daga wata halitta daban, ba zaman lafiya. Abin da kake so ba shi take so ba. Ba mamaki ma halittar naku ya saba ma juna. Bisa ga wannan dalili Allah Maɗaukaki cikin hikimarsa sai ya halicci mata daga jinsin mu mutane. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya saka soyayya a tsakaninku, ya saka tausayi. Wato wannan shi ke sa ka iya zaunawa da matan har zuwa mutuwa. Shine malamai suke cewa dalilin zamanka da mata saboda halittanku asalinsa guda ne, saboda dukkan ku mutane ne. Inda ba mace bace ba za ku gama lafiya ba. Inda ba ɗan adam ba ne mace take aure ba a gama lafiya. Haka don haka duk wanda aka ce ma yana tare da aljani, samar ido da wuya su shekara. Don bayan da za a yi ɗan adam ya zauna da wanda ba halittarsa ɗaya ba, a ce kuma an zauna an samu kyakkyawan zama, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Dole ya cutar da kai ko kai ka cutar da shi. Saboda haka yasa abu na farko shine dole sai an samu daidaituwar jinsi kafin ake samun nutsuwa ta wajen zama da mace. Sannan abu biyu da Allah ya faɗa cikin ayan nan, mawadda wa rahma.
Farko abin da ke sa ka zauna da mace shine soyayya. A lokacin tana budurwa, halittar tana nan da kyau, duk in ka kalle ta kana sha'awa, da ta haihu ɗaya, biyu, uku, shike na sai ka bar ma hangenta, in ta wuce ma baka san ma ta wuce ba, ko baka ko dubawa. Amma me yasa kake zaune da ita? Soyayyar ta fita, saura ne ar-rahma. Lokacin kuma zama ana yi ne da tausayi. In ka rabu da ita to ina zata? Sai ce da Allah ku yi haƙuri, a je zauna lafiya. Saboda haka abu biyu ɗin nan, kana zama ne da mace don soyayya, kuma kana zama da ita don tausayi. Wannan shine zaka ga an zauna har zuwa mutuwa. Kaga wannan ya samu ne saboda jinsin ku guda. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. A suratul Nahl aya ta 72 ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine wanda ya saka muku ma'aura daga jinsin halittan, shine ake nufi da min anfusikum, kamar dai yanda ya zo a suratul Rum, min ayati an khalaqa lakum min anfusikum. Nan ma wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Da aka ce min anfusikum ana nufin min jinsikum. A fassaran al-Imam Razi kuma gaskiya ne. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan. Allah ya saka muku ‘'ya'ya da jikoki ta dalilin matan kuɗin, wa razaqakum min at-tayyibati, ya baku arzikin abubuwa ci masu daɗi. Afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati Allahi hum yakfurun. In ka dawo suratu Shura aya ta 11, Allah madaukake ce fatirus samawati wal ardi.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Fatirus samawati wal ardi, Allah shine wanda ya kirkiro halittar sammai da ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah shi ya saka muku ma'aura daga jinsin halittar. Wa min al'an'ami azwajan, daga dabbobi su ma aka sa musu jinsin, wato halittar su aka sa musu ma'aura. Kaga kenan kun samu mata daga naku jinsin halitta, su ma sun samu daga nasu jinsin halitta. Abinda malami yake cewa shine da'ima in kaga an ce min anfusikum a Qur'ani, ana nufin jinsin ku, ba wai ana nufin daga ainihin jikinka ba. Ko da Allah madaukake cewa khalaqa minha zawjaha, ba lalle ba ne ya zamanto Allah yana nufin ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, yana nufin ya halicci Hawwa'u daga jinsin halittar Annabi Adam. Kamar misali kuma yadda ya faɗa mana a ƙarshen suratul Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
To kaga in ka ɗauka min anfusikum ana nufin daga jikinku, to nan zaka yi kuskure. Yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga jinsinku, ba za a ce daga cikin rayukanku ba, la, sai a ce daga jinsinku, daga ku mutane aka tura muku annabi mutum. Kaga yana nufin min anfusikum, min jinsi khalqikum, ba wai ana nufin ai daga jikinku ba ne. Kamar kuma yadda ya faɗa mana a suratu Ali Imran aya ta 164, laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
To ko da Allah yake laqad manna Allahu 'alal mu'minina, hakika Allah yayi babban falala ga masu imani, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, don ko Allah ya tura musu manzo daga me?
Daga jinsinsu. Yace min anfusihim, daga jikin rayukansu. A'a, ba wai Allah ya cire annabi daga jikin ranka ya turo, a Allah ya ce ya turo annabi daga jinsin halittan ku, ku ‘yan adam. Don haka duk inda ka ji an ce min anfusikum a Qur'ani, ba wai lalle ne ya kasance an fitar daga jikin ran ba. Don haka ko da Allah madaukake ya faɗa wa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci matar annabi Adam minha, daga ina? Ana nufin daga jinsin halittar annabi Adam. Allah ya sa mun gane. Saboda haka malaman nan suna da wannan fahimta, kamar yadda muka faɗa, akwai hata Ustaz Sayyid Qutb wanda yake da tafsirin fi zilalil Qur'an. Sayyid Qutb shi kai tsaye yake ƙaryata danganta halittar Hawwa'u daga jikin annabi Adam alaihi salam. Bayan ka duba littafin tafsirin sa, mujallar da 8, shafi na 2268, yana cewa fannassu alladhi ma'ana wa amsaluhu fil Qur'an la yatahaddath an hadha al-ghaib bi shay'in. Shin yaya Allah ya halicci Hawwa? Mun ji yanda Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam ta ayoyin Alqur'ani da hadisan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ita Hawwa'u, yaya aka halicce ta kuma yaushe aka halicce ta? Wannan babu bayani. Allah subhanahu wata'ala bai ce komai akai ba. Malamin nan yake wa kullu riwayati allati ja'at an khalqiha min dal'ihi mashuba bil isra'iliyat. Duk wata riwaya da ka samu aka cewa an halicci Hawwa'u da ƙashin haƙarƙari na annabi Adam, wannan labarin bai rabuwa da ƙura wanda ke alamar an ciro shi ne daga littafin Banu Isra'ila. La namliku an na'tamidu alaiha, mu ba za mu dogara da waɗannan labaran ba. Wallazi yumkin aljazmu bihi huwa fahab anna Allah khalaqa lahu zawjun min jinsihi. Abinda ayar Alqur'ani ta nuna kawai shine wa khalaqa minha zawjaha. Inna Allah khalaqa li Adam zawj min jinsi Adam. Allah ya halitta wa annabi Adam matarsa daga jinsin halittansa ta ɗan Adam. Fasara zawjayn ithnain, don haka sai aka samu miji da mata. Halittan farko ga annabi Adam, ga matar shi. Was sunna allati na'lamuha an kulli khalqillah hiya zawjiyya. Shi yasa Allah madaukake ya faɗa a suratu Zariyat: wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah madaukake ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, dukkan komi da ka sani da ma wanda baka sani ba mun halicci ma'aura, akwai namiji akwai mace, la'allakum tazakkaruna, da fatan ku yi tunani. Wato malaman da suke da wannan fahimta suna da yawa, kamar yadda muka faɗa, akwai Sayyid Sabiq yana da wannan fahimta, sannan akwai Muhammad Rashidu Ali Rida yana da wannan fahimta, akwai wani malami da ake ce masa Sheikh Abdulsalam Yasin, yana da littafin da ake ce masa Tanwirul Mu'minati, shi ma yana da wannan fahimta. Da kuma daga cikin malamai magabata akwai al-Imam Razi. To sai dai kuma wannan fahimta ta saba ma akasarin fahimtar malaman sunna. Galibin malaman tafsiri ba haka suke fassara wannan aya ta farkon suratul Nisa'i ba. Abin da yasa waɗannan malamai suke musanta cewa wai Allah maɗaukaki bai halicci Hawwa'u daga jikin annabi Adam ba, suna dogara ne da cewa magana ta zo cikin Bible. Kuma babu shakka haka ne. In ka duba littafin Bible, "So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. And while he was sleeping, he took one of the man's ribs and closed up the place with flesh." Wannan ita ce aya ta 21. Aya ta 22 kuma aka ce, "Then the Lord God made a woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man." Kaga ya dace da yanda ya zo cikin littafin tafsiri. Abinda ya tabbata a littafin Bible shine Allah Maɗaukaki ya sa annabi Adam ya faɗa bacci, aka ce deep sleep, bacci mai tsananin gaske. Lokacin da annabi Adam yake bacci, while he was sleeping, he took one of the man's ribs and closed up the place with flesh.
Sai aka zare kashin haƙarƙari guda na Annabi Adam, aka halicci ita Hawwa'u. Wurin da aka cire haƙarƙarin nan sai aka rufe shi da tsokan nama. Then the Lord God made a woman from the rib. Wannan kashin haƙarƙarin sai Allah ya halicci mace da shi. He had taken out of the man and he brought her to the man. Sai ya kawo ita wannan mata aka kwantar da ita kusa da Annabi Adam. Yana farkawa sai ga mata a gefen shi. Yana farkawa sai ga mata har an gama halittanta a gefen shi. Don haka abin da aya na take cewa wa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci matar Annabi Adam daga jikin Annabi Adam. Wannan shine akasarin malaman tafsiri abin da suke fassara wannan aya. Babu shakka cewa Allah bai halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam ba, wannan aqida ta saba ma aqidan sahabban Annabi Muhammad. Yana da kyau mu gane, duk da cewa ga malamai da suke da hujjojinsu, ai magana ta zo cikin Bible. To akwai malamai da suka yi martani ga waɗanda ke cewa ba za su yarda Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam ba. Daga cikinsu akwai malamin da ake cewa Sheikh Abdulrahman As-Suhaim, wannan yana cikin malaman Saudi a yanzu. Ya ba da dalilai da yawa. Daga cikin waɗannan dalilai na farko, dan kawai magana ta zo a Bible bai kamata musulmi ya ki ɗaukanta ba idan aka samu irinta a cikin Alkur'ani. Allah ya sa mun gani. Falaysa kullu ma warada an bani Isra'ila yuraddu jumlatan wa tafsila. Kar ka ɗauka duk abin da aka ce ya zo cikin Bible ƙarya ne. La, ba duka ba ne yake zama ƙarya. Ba ko menene yake zuwa a littafin Bible zaka kare ta ba. Bal fil mas'ala tafsilun, akwai buƙatar a samu bayani kafin a ƙaryata wata magana da ta zo cikin Bible. Malaman sunna haka suka faɗa. Daga cikinsu akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 13, shafi na 364. Sheikhul Islam ya ce hadhihi al-ahadith al-isra'iliyya, idan ka samu wata magana da ta zo a littafin Bible, fahimtar malamai magabata ba laifi ba ne, tuzkaru lil istishhad la lil i'tiqadi, ana ma iya ɗauko wannan a kafa a matsayin shaida. Malaman da magabata sukan ɗauki magana daga Bible su yi hujja da ita a matsayin shaida. Allah ya samu gane, ba a matsayin aqida ba, ba a matsayin sun ɗauke shi matsayin aqida ba, sai dai don a matsayin shaida. Misali, in za su yi magana akan wata matsala sai su ɗauko shaidar wannan ɗin daga littafin Banu Isra'il. Kamar misali wannan aya da muke fassarawa, wa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam. Sai ka malaman tafsiri sai su koma Bible, sai su ɗauko wannan aya da take Genesis, sai su kawo ta a matsayin tana zama shaidar abin da ya zo cikin Alƙur'ani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ɗaukan maganar Bible yana da mataki uku, fa innaha ala salasati aqsami. Ahaduha, na farko, ma alimna sihhatahu mimma bi aidina mimma yashhadu lahu bisidqi. Idan aka samu magana a Bible, sai aka dawo cikin Alkur'ani aka samu irin wannan magana, in ji Sheikhul Islam, ko aka dawo hadisan manzon Allah aka samu irin wannan magana, fa za ka sahihun, wannan magana da ta zo a Bible gaskiya ce, wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan magana. Allah ya samu gane, domin kuwa magana ta samu shaida ta gefen Alkur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasani na biyu, ma alimna kazibahu bima indana mimma yukhalifuhu. Sai ka buɗe Bible sai ka ga wata magana, da ka dawo Alkur'ani sai ka ga saɓanin haka. Can aka ce maka Allah uku ne, nan kuma sai ka buɗe, kana buɗe Alkur'ani kaga an ce qul huwallahu ahad. Kana buɗe Alkur'ani zaka ce ma Allah ɗaya ne, can kuma gashi kaga an ce maka Allah uku ne. To da zaran ka buɗe Alkur'ani ka tarar da saɓanin wancan, babu wata wata sai ka ce wancan magana na Bible ƙarya ce. Allah ya sa mun gane. Saboda me? Saboda ta saba wa maganar da ke cikin Alkur'ani. Alimna kazibahu bima indana mimma yukhalifu. Saboda littafin mu ya kawo maganar da ta saba ma abin da ya zo cikin Bible. Wasalis, mataki na uku shine ma huwa maskutun anhu, abin da ya zamanto ka gan shi a cikin Bible amma da ka zo cikin Alkur'ani babu.
Ka zo cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu, ba a yi magana akai ba, amma fa gashi nan a cikin Bible, la min hadha al-qabil wala min hadha al-qabil. Sannan bai yi kama da wanda za a gaskanta ba, bai yi kama da wanda za a karyata ba. To a nan manzon Allah ya ce fala nu'minu bihi wala nukazzibuhu. Kar ka yadda da shi kuma kar ka karyata. Me zaka ce? Qulu amanna bima unzila ilaina wa ma unzila ilaikum. Mun yi imani da abin da aka saukar mana da wanda aka saukar muku. Matukar gaskiya ne daga Allah, wannan mun gaskanta, mun mika wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tajuzu hikayatuhu, babu ma labari don ka ɗauki wannan kissa kai magana akan ta. Lima taqaddama wa galib zalika mimma la fa'idata fihi. Kuma akasari Sheikhul Islam ya ce magana da zaka samu a Bible wacce babu irinta a Alqur'ani, babu irinta a cikin hadisan manzon Allah, zaka samu magana ce da ba ta da wata fa'ida. Maganar ba ta da wata fa'ida ila amrin dini. Wali hada yakhtalifu ulama wa ahli alkitab. Shi yasa akan samu saɓani, kamar misali malaman tafsiri, abubuwa da yawa wanda babu shi a cikin Alqur'ani, babu shi a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar misali, in kana karanta Alqur'ani zaka kawo kan kissan Ashabul Kahfi, wasu matasa waɗanda suka shiga cikin kogo, Allah ya sa musu bacci tsawon shekara 300 da yan kai. To in aka tambaye ka ina sunan waɗannan matasa, babu sunayensu a Alƙur'ani, babu sunayensu a hadisan Annabi Muhammad. Allah ya sa mu gane. Amma in ka koma Bible zaka tarar sun yi korafin akwai sunayensu. Ko kuma meye sunan karen da ke tare da waɗannan matasan? Babu shi a cikin Alƙur'ani, amma ka koma Bible kana iya samu. Ko kuwa Annabi Musa alaihi salam, ko a cikin Alƙur'ani akwai labarin cewa yana jefa sandarsa ta zama macijiya. Annabi Musa alaihi salam yana mu'ujiza da sandar shi. Idan aka tambaye ka me sunan sandan Annabi Musa, zaka iya faɗa? Babu shi a Alƙur'ani, babu shi a hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma in ka tafi Bible kana iya samu. Ko kuwa a tambaye ka Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani yana ya raya tsuntsaye, yanda Allah ya bashi misali, ya ɗauki tsuntsaye bayan ya kashe su, ya katancana naman, ya ɗora kudu da arewa, gaba da yamma. Lokacin da ya kira naman tsuntsaye na ga tsuntsayen Allah ya tada halittar su sun zo. Wani irin tsuntsu ne Annabi Ibrahim Allah maɗaukake ba shi ikon da shi? Akwai sunan tsuntsun a Alƙur'ani ko a hadisin manzon Allah? Babu. Amma in ka tafi babu, ba mamaki kana iya samu. To ire-iren waɗannan su ne abin da sanin sama ba shi da wata fa'ida. Misali, don ka san sunan tsuntsun da Annabi Ibrahim alaihi salam ya iya tada shi da rai, to me fa'idar saninsa? Babu wata fa'ida a kai. Shi da abin da Shekul Islam yake faɗa, yake walakin naqlal khilafi anhum fi zalika jaiz. Amma don ka ɗauko maganar daga Bible ka ce ga sunan sanda Annabi Musa, Shekul Islam ya ce ba a ɗauka kayi laifi, saboda abin da ka faɗa bai saba ma abin da ya zo cikin Alƙur'ani ba ko kuma cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka dan kasancewar an samu a littafin Bible Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, wannan bai nuna cewa ƙarya ne. Abin da Shekul Islam yake faɗa kenan. Bare na biyu, idan aka ce ma sahabi ya yi fassara, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi fassara, to a bisa tsari irin na tafsiri ya kamata ka fara gabatar da fassarar sahabi kafin ma ka kawo naka fahimta. Inna sahaba kanu ahla lugha annahum aishu tanzil, saboda sahabban nan su ne suka zauna a lokacin da Allah yake saukar da ayoyin Alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan kuma sun san larabci, tunda Allah ya saukar da Alqur'ani a harshen su ne na larabci kuma a zamanin su. Ba mamaki larabci a yanzu ya canza a irin tsarin da yake da shi a wancan zamani. Saboda haka fahimtar sahabi ta fi fahimtar wani malami da ya zo a bayansa. Idan sahabi ya fassara aya ta Alƙur'ani, to ya kamata ka miƙa wuya ga wannan fassara. Idan ya kasance sahabbai sun fassara ayar farko ta Suratul Nisa akan cewa Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, to ko da shi kaɗai ne hujja ya kamata musulmi ya ɗauka.
Saboda sahabban manzon Allah sun fi mu sanin harshen Larabci, kuma inda a ce akwai kuskure ta fassarar su, babu shakka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu matashiya akai. Abu ne wanda ya tabbata game da halittar Hawwa'u, cewa Allah ya ciro kashin haƙarƙarin Annabi Adam. An samu labari daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, labarai masu yawan gaske sun tabbatar da haka ɗin. Kaga kenan ya isa hujja akan cewa lallai Allah ya halicci Hawwa'u ne daga cikin Annabi Adam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana a cikin Sharhul Umda, Sharhu Umdatil Ahkam: wa kullu qawlin yanfaridu bihi al-muta'akhiru 'an al-mutaqaddimina. Duk maganar da kaji an ce ma malaman farko ba su yi irinta ba sai malaman ƙarshe, to inda hali ka guji wannan magana, in ji Sheikhul Islam. Idan za a samu wata fahimta ta shigo, kamar misali ga Alqur'ani, Alqur'ani din na shekararsa 1400, a ce Alqur'ani bai samu wannan fahimta ba tsawon shekara 1000 da ya wuce, sai yanzu a samu wani malami da zai zo ya canza wata fassara. Sheikhul Islam ya ce to kame da hankali, domin waɗancan malamai na farko su ne waɗanda suka samu shaidan yarda na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya zamanto fahimtar ka ta saba ma nasu, to babu shakka fahimtar ka wajibi ne ka ɗauka kuskure, wanda ya dace da maganar al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana cewa iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha Imam. Kun ga wannan magana magana ce da take da kima ƙwarai, yana da kyau mu riƙe. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha imamun. Iyyaka an tatakallama fi mas'alatin laysa laka fiha Imam. Wato ka kiyaye kada zamani ya zo a samu kai za ka kawo fahimta na farko akan wata matsala. A kafin zuwanka ba a taɓa samu mai irin wannan fahimta ba sai kai, daga kanka aka fara samu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ka kiyaye, don in aka samu haka to mutum ya faɗa haɗari. Wato kullum musulunci yana son ya kasance kai musulmi kana da magabaci, kamar misali a fahimtar da ka ɗauka. Idan kana da wata fahimta, to yana da kyau da an tambaye ka cikin magabata akwai mai irin wannan fahimta, ya ce eh, akwai sahabi wani, ko akwai tabi'i wani, ko akwai malami daga cikin malaman farko mai suna wani. Amma sai aka ce ma shin magabata da suka wuce sun yi irin wannan fahimta? Sai ka ce a baka sani ba, amma kai dai ga fahimtar ka akan addini, to babu shakka mutum ya shiga halaka. Allah ya kare. Saboda akwai alamar ya ɗauki tafarkin waɗanda suka saba wa musulmai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kaga saba ma tafarkin magabata yana da hadari ƙwarai. Saboda haka duk fahimtar da zaka ɗauka wajibi ne a samu wannan fahimta akwai magabaci wanda ya riko da irinta. Ka duba I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Taghyirul Fatwa wa Ikhtilafuha, a mujallal na 4 shafi na 91. Kullum fahimta ta zo maka, kai ƙoƙari ka samu mai irin ta cikin magabata. In ba haka ba mutum sai ya fada cikin hadari. To ba a taba samun wani daga cikin magabata da ya musanta Allah ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam ba, ba a taba samu ba. Bare ma akwai hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka shaidar da haka din suna da yawa. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun tabbata masu yawa. Faqad atbaqa shurrahul hadith, waɗanda suke sharhin hadisi ko gaba ɗaya babu wani wanda ya musanta anna Hawwa khuliqat fi asli khilqatiha min bil'i Adam, cewa Hawwa'u asalin halittanta daga kashin haƙarƙarin Annabi Adam. Wannan ya samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu fassaran malaman sunna na farko, babu wanda ya musanta. Sannan kuma shi ka'ida ta fassara Alqur'ani, dama matakin farko shine ka fassara Alqur'ani da ayar Alqur'ani. Wannan shine mataki na farko, kamar yadda ya zo cikin Al-Musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq. Wannan bayani ne na sahabin Annabi Muhammad da yake cewa Abdullah bin Abbas, shine ya faɗa.
Fassaran Alqur'ani yana da mataki guda huɗu. Mataki na farko shine ka fassara Alqur'ani da Alqur'ani. Alqur'an yufassaru bil Qur'an, thumma yufassaru bis sunnah. Mataki na biyu kenan, thumma yufassaru bima ja'a an sahaba wa tabi'in. Kaga an je mataki na uku, an fassara da Alqur'ani ko a fassara da hadisin manzon Allah ko a fassara da fahimtar sahabbai da tabi'ai, summa bi lugatil arab, sannan sai a fassara Alqur'ani da harshen Larabci. Wanda in ka duba littafin Kitabul Burhan fi Ulumil Qur'an, littafin Abu Abdullahi Badruddin Muhammad bin Abdullahi Az-Zarkashi, a mujallar na biyu shafi na 307, yana magana akan ulumul Qur'an, littafin da ake kira Al-Burhan. Malamin ya ce wa hadha taqsimun sahih, yanda Abdullahi bin Abbas ya kasa yanda ake fassara Alqur'ani, ya karkasa har kashi huɗu, wannan gaskiya ne. Matakin farko shine a ɗauki ayar Alqur'ani a fassara aya ta Alqur'ani. Na biyu, a ɗauko hadisin manzon Allah a fassara Alqur'ani. Na uku, a ɗauko bayanin sahabbai da tabi'ai a fassara Alqur'ani. Na huɗu, a ɗauko fahimtar Larabawa, hatta fahimta ta Larabawa ana ɗauka, saboda Allah ya sauka da Alqur'ani a harshen Larabci. Don haka ya kamata a ɗauki harshen Larabci a wancan zamani. Shi sa kaga ake yawan kawo shaida da malaman adab, mawaka na jahiliya da sauransu, wasu ma ba su taɓa musulunta ba. Ƙoƙari ake a san yaya Larabci yake a zamanin Annabi Muhammad. In za a fassara Alƙur'ani, a fassara da Larabci wanda yake zamanin manzon Allah. Fa amma alladhi ta'rifuhu al-arab fa huwa alladhi yurja'u ila lisanihim, wa dhalika sha'an lugha wal i'rab. Fa amma al-lugha fa 'ala al-mufassir ma'rifatu ma'aniha wa musammayati asma'iha, wa la yalzamu dhalika al-qari. Yanda malamin da yake faɗa cikin littafin sa Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, ayoyin Al-Qur'ani ana ɗaukan wannan aya a fassara wannan aya da ita, a ɗauko hadisin manzon Allah a fassara, a ɗauko fahimtar sahabbai a fassara. To idan ka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa'i fa innal mar'ata khuliqat min bila'in. Ku riƙa yi ma juna wasiya a kyautata zama da mata, in ji Annabi Muhammad. Ku yawaita yi ma juna wasiya game da kyautata zama da matan aure. Sai manzon Allah yake fa innal mar'a, saboda ita mace, khuliqat min bila'in, an halicce ta ne da kashin haƙarƙari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Duk da cewa maganar ta zo a cikin Bible, bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, to idan magana ya zo a cikin Bible, ga kuma ayar Alqur'ani ta faɗa wa khalaqa minha zawjaha, ga kuma hadisin manzon Allah ya faɗa innal mar'a khuliqat min bila, ita mace an halicce ta ne da kashin haƙarƙari. Kaga kenan in ma magana ta zo a Bible, to wannan magana ta dace da na Alqur'ani, ta dace da hadisin manzon Allah. Me ya kamata gare ka kai musulmi? Wajibi ne ka gaskanta. Allah ya sa mun gane. Wa inna a'waja shay'in fi bila a'lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma haƙarƙari wajen da yafi lankwashewa shine sama. Saboda haka matar da tafi ɗaukaka ita ce zaka samu tafi lankwashewa. Matar da tafi ɗaukaka ita ce tafi fanɗarewa miji, ita ce tafi wahalan sha'ani, in ji Annabi Muhammad. Saboda halittar mace daga kashin haƙarƙari ne, kashin haƙarƙari kuwa na saman ya fi lankwashewa. Fa in zahabta tuqimuhu kasartahu, in ka tafi ƙoƙarin zaka miƙar, me zai faru? Zaka kare kashin. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, in ka ƙyale shi kuma ba zai kushe ba, yana nan a lankwashe. Fastausu bin nisa, don haka ku riƙa yi ma juna wasiya a kyautata zama, a yi haƙuri da zama da mata, saboda haka halittarsa yake. In ka duba Fathul Bari, sharhin wannan hadisin, riwayar al-Imam al-Bukhari, a mujalladi na 8 na 6, shafin 368, Ibn Hajar ya ce khuliqat min jila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mace an halicce ta da kashin haƙarƙari. Akwai riwaya ta Ibn Ishaq yana cewa al-yusra min qablu an yadkhula al-janna, an halicci mace da kashin haƙarƙari na gefen hagu Na Annabi Adam. Kaga sai ya dace da yanda ya taho a Bible. Wa ju'ila makanahu lahamun, sai aka mayar da nama a daidai gurbin aka toshe. Ka duba Fathul Bari. Akwai hadisan da yawa, ba wai Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim ba, akwai hadisin al-Imam Ahmad da al-Imam An-Nasa'i, riwayar Abu Dharr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mar'atu bila, ita mace gaba ɗaya kashin hakarkari ne halittanta. Fa in zahabat, fa in tazhab tuqawwimuha, idan ka tafi da nufin zaka miƙar da halittanta, taksirha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka karya ta, zaka karya. Wa in tada'aha, in ka ƙyale mace, fa fiha awadun wa bulga, to haka dai zaka zauna da ita da karkatan nan, amma kuma za ta biya ma buƙata, in ji manzon Allah. Wato don halittan ku asali guda ne, jinsi guda ne, dukkan ku mutane ne. Saboda haka abin da kake buƙata tattare da zamanka da mace, ita mace za ta biya ma, amma dai karkatan nan yana nan tare da ita, saboda abu ne wanda ya shafi asalin halittanta. Hadisin Abu Zar al-Ghifari. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mar'ata khuliqat min bila, ita mace an halicce ta asalin halittanta daga kashin haƙarƙari, lan tastaqima laka ala tariqa. Manzon Allah ya ce har abada mace ba za ta miƙe maka akan hanya ba, ba za ta daidaitu yadda kake so haka za a yi maka ila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in istamta'ta biha, in kana son ka ji daɗin zama da ita, istamta'ta biha wa biha iwajun, sai dai ka mori zaman ka da ita tana tare da wannan karkata din. Wa in zahabta tuqimuha, in kuwa kace sai ka daidaita ta, ka miƙar da halittanta, kasarta ha, to ƙarshe zaka karya. Wa kasruha talaquha, menene karya matan? Shine saki. Idan ka ce dole sai ta daidaitu, to babu shakka za ku rabu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Sahihu Muslim, Kitabur Riba, babul wasiyyati bin nisa, hadisi na 2678, Sunan Tirmizi da al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, Kitabu Zakati, abwabu ikhraj zakati ar-rajul, hadisin Samura bin Jundub, yana huduba akan mimbari a Basra, yana gaya wa jama'a: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah ya kulu yana cewa innal mar'ata khuliqat min bila, ita mace an halicce ta ne da kashin haƙarƙari, wa innaka in turid iqamata bila, in ku kana ƙoƙarin ka miƙar da kashin haƙarƙari, takassara fadariha ta'ish biha fadariha ta'ish biha fadariha ta'ish biha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka nace sai ka miƙar da halittar mace, zaka karya ta. To haka in dai zaka zauna da mace, ka zauna da ita a wannan hali, ka mori rayuwarka da ita, amma in ka ce zaka nace sai ka gyara ta, to babu shakka rabuwa ne za ku yi. Hadisin yana cikin littafai da yawa. Saboda haka tabbas ya inganta kamar yanda ya zo cikin Bible, haka ne ya zo cikin Alkur'ani, kuma haka ne ya zo cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da fahimtar sahabban Annabi da kuma salafus salih, malaman tafsiri, akan cewa Allah Maɗaukaki ya halicci Hawwa'u daga jikin Annabi Adam alaihi salam. Ko da za ka samu wata fassara da ta saba ma wannan, yana da kyau ka gane wannan fassara ta shigo ma duniya ne a bayan shekaru masu ɗimbin yawa. Amma akasarin malaman tafsiri da kuma abin da ya tabbata a sunna shi da abin da muka faɗa. Domin yanzu suna ta ƙoƙari Yahudawa su ga cewa sun ciro abin da zai nuna ai mace da namiji halittar su guda ne. Dan me za a ce ita mace halittanta daga haƙarƙari, shi kuma namiji Allah ya bashi halitta complete, amma ita nata gefe? Ai kaga akwai naƙasu, kamar an cutar da mata. To shine sai aka samu malamai waɗanda za su iya nemo hujja daga ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. To in ba sa'a kai ba, kai karo da irin wannan, sai su kai ka su baro. Allah ya kare. Akwai waɗanda suka yi tambayoyi guda biyu, za mu amsa insha Allah ta'ala kafin nan mu dakata. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Wannan ya ce menene inganci cewa duniya da lahira Allah ya halicce su ne don manzon Allah? Wannan tambaya mun sha amsa ta. Wai Allah ya halicci duniya da lahira don Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka wannan ba gaskiya ba ne. Babu hujjar aya ta Alqur'ani, kuma babu hujja ma ta sashin hadisin manzon Allah. Bare ma in ka koma Alqur'ani, abin da Allah ya faɗa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Halittar duniya Allah ya yi ta ne saboda abota masa. Ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallal na farko, shafin 469. Kuskure ne ka ce Allah ya yi duniya don wani. Allah bai yi duniya don wata halitta ba. Allah ya yi duniya don abauta masa. Shi yasa ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, aljanu gaba ɗaya da mutane gaba ɗaya ban halicce su ba sai don me? Don su bauta min. Don haka duniyar ai an yi ta ne saboda zaman aljanu da mutane ɗin. To aljanun da mutanen, ba ma duniyar ba, su kansu da aka yi duniyar domin su, Allah ya yi su ne saboda su bauta mana. Don haka babu hujjar cewa Allah ya yi duniya saboda wani. Wannan kuma ya ce mace take da ciwon ulcer har take ga abin nan aji azumi zai fi mata. To ya za ta yi? Idan an warke za a rama ko ciyarwa kaɗai za a yi? Wato shi ciwo yana kashi biyu, abin da malamai suka faɗa. In ka duba littafin Almughni na Ibnu Qudama, Ibnu Qudama yayi magana sosai akan wannan matsala a littafin sa Almughni a farkon mujallar na 3, wato yana shafin 82. Ciwo kashi biyu ne: akwai ciwon da kowa ya san ana warkewa, akwai ciwon da kowa ya san ba a warkewa. Kowa ya sani. Wato akwai ciwon da an sani wannan ciwo in ya kama mutum babu warkewa, kamar misali ciwon suga, an sani irin wannan ciwo ne wanda da wuya ka ji an ce mutum ya warke, sai dai a ce ya samu sauƙi. Kamar misali abin da ya shafi kamar ulcer din da yake faɗa, shi ma akwai chronic wanda an sani irin wannan ulcer din ba za a warke ba, ko ba hali mutum ya yi azumi. Akwai kuma wanda just bai wuce suyan zuciya ba, irin wanda ko da magani mutum sha zai iya samun sauƙi a kai. Saboda haka shi ciwon ana la'akari da wanda za a iya warkewa ne ko kuwa ba za a iya warkewa ba. Idan ciwon ba wanda za a warke ba ne, to wannan gaba ɗaya ba za ka yi azumi ba, ciyarwa kawai za ka yi ta yi. Idan ciwon kuma za a iya warkewa a irin sani na ɗan adam, wannan ciwo an san akan warke. Don malaria ta kawo mutum, ai ka san insha Allah za a samu sauƙi ko? In dai ba a zarce ba za a samu sauƙi. To in aka samu sauƙi, kaga ya nuna kenan dai ba za ba ciwon malaria baya riƙe mutum har abada inda zai hana shi azumi, sai dai hana ka azumin na kwanaki. Ko a ce ciwon kai ya kama mutum, a ce to wannan ciwon kai ai mutum zai warke. Tunda zaka warke irin waɗannan cututtuka ba za ka ciyar ba, tunda ka aje azumin kawai bayan azumi watan Ramadan za ka rama, babu ciyarwa. Amma ciwon da aka sani mawuyaci ne a warke, kamar ulcer chronic, kamar irin ciwon suga da sauransu, wannan ciyarwa za a yi ta yi, ba za ma a rama azumin ba har abada. Ciyarwa kawai za a yi ta yi. A duba al-mawsu'atul fiqhiyya a mujallal nabi shafin 223. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya sa wannan wata muna cikin waɗanda za su samu albarkansa, kuma muna cikin waɗanda Allah zai yanta daga wuta. Allah madaukakin sarki ya saka mu waɗanda suka shirya wurin tafsirin nan da alkhairi, kama daga shugabanni zuwa ga 'yan agaji da masu rikodin da ma waɗanda suke samun damar halarta. Allah ya mana tarayya cikin lada baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri.
Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba Launci, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namba a cikin harshen Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.